Sa'in ƙasar Hausa na ɗaya mai martaba ɗan Abdu. Haji Mustapha Abdullahi, raba gardama baba. Yau mun taho tun daga nesa mun zo taya ma murna. Ya Allahu makagi sarki mai ba mu har ya ƙari wanda ba ya yi mana gori. Ƙaro dubu na salati gun Muhammadu babban manzo. Ahali ƙasa da sahabbai sun riƙe ɗan Abdullahi.
To kasancewa Alhaji Mustapha Abdullahi Bujawa sa'in Durbin Katsina kuma sa'in ƙasar Hausa ɗa ne daga cikin zuri'ar Bujawa. Mahaifinsa Bujawa Abdullahi na uku ya yi sarautar Bujawa a shekara ta 1954 zuwa shekara ta 1960, wanda ya gaji sarautar mahaifinsa Bujawa Sada Ahmad. Shi kuma Bujawa Sada ɗa ne ga Bujawa Abdullahi na biyu. Shi kuma Bujawa Abdullahi na biyu ɗa ne ga Malam Ahmadu. Malam Ahmadu kuwa ɗa ne ga Bujawa Audu na ɗaya. Shi kuma Bujawa Audu na ɗaya ɗa ne ga Bujawa Usman. Bujawa Usman ɗa ne ga Bujawa Attatai, inda shi kuma Bujawa Attatai shi kuma ɗa ne ga Bujawa Idau. Wannan shine cikakken asalin Alhaji Mustapha Abdullahi Bujawa, sa'in Durbin Katsina na ɗaya, sannan kuma sa'in ƙasar Hausa na ɗaya.
Bujawa Audi na ɗaya, Malam Muhammadu Bujawa, Bujawa Audu na biyu, Bujawa Sada Ahmad mai daraja haɗi saita. Bujawa Abdullahi na uku wanda bai zauna ba, Gwarzo Ubagun Mustapha sa'in Hausa babban jigo, sa'in ƙasar Hausa na ɗaya mai martaba ɗan Abdu. Haji Mustapha Abdullahi, raba gardama baba. Yau mun taho tun daga nesa mun zo taya ma murna.
An haifi Alhaji Mustapha Abdullahi Bujawa a ƙaramar hukumar Mani a ranar 23 ga watan Afrilu na shekara ta 1964. A bisa al'adar babban gida a ƙasar Hausa, akan fara ba yaro ilimin addini kafin na boko. Hakan ya sanya Alhaji Mustapha Abdullahi Bujawa, FCMA, ya fara da ilimin addinin Islama. Daga bisani ya shiga firamare ta Randawa, sannan ya yi makarantar gaba da firamare duk a ƙaramar hukumar Tamani. Daga nan sai ya wuce Soba ta ƙaramar hukumar Zaria don ƙara faɗaɗa karatunsa. A ranar 28 ga watan Agusta na shekara ta 1984, Alhaji Mustapha Abdullahi Bujawa, FCMA, ya fara aikin gwamnati a jihar Kaduna, inda ya fara da matakin clerical assistant. A nan fa ya ringa samun ci gaba na ƙarin girma akai-akai. A kwana a tashi har ya cika shekara 35 yana aiki, inda a ranar 28 ga watan Agusta na shekarar 2019 Allah ya nufa Alhaji Mustapha Abdullahi Bujawa ya ajiye aikin gwamnati, ya dawo gida ya zauna don ya huta, kasancewa an yi ma ƙasa hidima babu gajiyawa. To amma kuma Allah cikin ikonsa, a wannan shekara ta 2019, wato ranar 4 ga watan Oktoba, mai girma gwamnan jihar Katsina na wannan lokaci, wato Right Honorable Aminu Bello Masari, Dallatin Katsina Matawallen Hausa, ya ba Alhaji Mustapha Abdullahi Bujawa shugabancin hukumar kula da fanshin ma'aikatan ƙananan hukumomi ta jihar Katsina, wato Katsina State Local Government Pension Board, inda ya riƙe kujerar tsawon shekaru 4. Daga bisani kuma da wannan sabuwar gwamnati ta zo ta Malam Dikko Umar Radda, kasancewa ya ga ya cancanta a sake bashi ya ci gaba da riƙon wannan kujera, ya sa mai girma gwamnan Malam Dikko Umar Radda ya sake damƙa mashi jagorancin wannan kujera. To wannan shine Alhaji Mustapha Abdullahi Bujawa, FCMA, sa'in ƙasar Hausa na ɗaya kuma sa'in Durbin Katsina na ɗaya.
Yau an yi dai an gane Mustapha ya zama sa'i babba. Lamba guda ɗaya tak a ƙasar mu ta Hausa, babban tushe. Sa'in ƙasar Hausa na ɗaya mai martaba ɗan Abdu. Haji Mustapha Abdullahi, raba gardama baba. Yau mun taho tun daga nesa mun zo taya ma murna. Mai martaba Sarkin Daura Umar Faruk, gaishe ka. Mun jinjina maka jan zaki a ƙasar muka kai hero.
A yau
Shawararka Alƙur'ani ɗan Umar.
Mun taru ne musamman saboda wani ɗaya tamkan da goma.
Zan ba za lafiya na annabi.
Alhaji Mustapha Abdullahi Bujawa, yau ka burge ni, ka burge ni, kuma na ƙara jikina maka, na ƙara sanka, na amince da kai. Dalili na shine ka dubi taron nan, duk babban jihar Katsina kawai mutuncin jihar Katsina da wasu ƙasashe Sun zo domin kai. Wannan ya tabbatar kai mutumin kirki ne. Wannan ya tabbatar mun yi a daidai. Wannan ya tabbatar mana sarautu da muke bada, mukan ba masu mutunci ba marasa mutunci ba.
Numfasawa
Taro ko kwabo ko naira ko dala ba ta samu ba da sarauta. Wallahi ba ta sa. Mu ba ɗan dala ba ne, ko ba ɗan naira ba ne. Mu ɗan mutunci ne, muna gina kabari kafin mu tafi. Tubalin gina mu shine kabari, mu iske mai kwanciyar ga kabarin mu ya fi duniya faɗi. Shi aikin da muke yi kenan.
Numfasawa lafiya.
Muna gaba da kuɗi, muna gaba da abin duniya, domin su ne abokan kai mutum wuta. Saboda haka na fahimce ka a yau cewa kai mutumin kirki ne. Kowa ya zo wurin nan, ya ga fuskokin jama'a da ke zaune a kan kujerun nan, ya san kai mutumin kirki ne. Da ba haka ba ne da ba su zo ba. Na ƙara jin ƙarfin jikina da na baka wannan sarauta.
Lafiya gagara.
Ina so na sanar da dukkan masu neman sarautu, musamman sarautun ƙasa da muke badawa, wanda babu wata masarauta za ta iya bada sarauta sai Dauran na ita kaɗai tak. Ba muna ba da sarautu ne ga mutumin da ya bauta wa ƙasa baki ɗaya, tun daga Kwangwalan har zuwa Lagos. Wanda ya bauta ƙasa baki ɗaya, ya mata aiki na gari, ya ja jagoranci na gari, ko ɗan kasuwa ne ko ma'aikaci ne, in dai mai tsarki ne, ba ya da kashi a jikin ba ya sarauta.
Lafiya gagarba da
Da wannan sarautu da muke badawa, lambar yabo ce daga wannan masarauta ta cewa kai mutum kirki ne, mai kishin Najeriya ne, mai kishin Arewa ne, mai kishin Musulunci ne. Mun ba ma waɗanda ba musulmi ba sarauta don sa da kishin Najeriya. Waɗannan sarautu da muke badawa, kamar da zan nanata, muna bada su ne domin asali babu kuma wannan asalin sai Daura. Daura ita ke da ƙasar Hausa bakwai. Ba sai na karanta ƙasar Hausa bakwai ba, kowa san su, ɗan makaranta ya san. Daura ita ne da koyar da ake mulki a ƙasashen ƙannai bakwai. Ƙannai bakwai sai na karanta muku ba don lokaci, kowa san ya yi makaranta.
Numfasa lafiya na.
To shi ne asalin ba da sarautar Hausa.
Lafiya gagara.
Duk ƙasar Hausa, ƙannai bakwai da Hausa bakwai su ne Najeriya ta Arewa. Wanda duk muka ba wannan lambar yabo ta cewa kai hakimin ƙasar Hausa bakwai ne da ƙannai bakwai, duk inda ka tafi waɗannan ƙasar Hausa bakwai da ƙannai bakwai, kai hakimin wurin ne, za ka yi gama majalisar wurin.
Numfasa lafiya.
Lafiya gagara.
Muhimmiyar sarauta ce, muhimmiyar sarauta ce, muhimmiyar sarauta ce. Ba mu ba rago, ba mu ba munafiki, ba mu ba azzalimi, ba mu ba barawo.
Lafiya gagara mutu.
Mun fara ba Saminu Turaki, former gwamna na Jigawa State, tun lokacin marigayi Sarki Bashar. Mun bai wa manyan mutane daban-daban daban, irin su Ɗan Hausa da sauran manyan mutane ba sai na iya zana su ba. Wannan sarautu na ƙasashen Hausa, ƙannai bakwai da Hausa bakwai. Saboda haka da tsohon gwamna da gwamna mai ci da tsohon minista da minista mai ci da tsohon kowane irin aiki da kai na ƙasa baki ɗaya, kana iya zawa kana so mun bincike, mun yi bincike, ya kamata mu baka, sai mu baka lambar yabo ce kamar da gwamnati ke ba da COO da sauran lambobi.
Lafiya gagara tawaye.
Bujawa, bayan duk wannan bayanin da na maka, kuma kai ɗan uwa ne na jini wajen tsohuwar mu. Allah ya ji kan babarka. Allah ya ji kan babarka. A yau Mustapha Abdullahi Bujawa, na tabbatar maka da hakimcin karaga a matsayin sa'in Hausa 1. Sa'in Hausa Mustapha Bujawa, mun ba ka sarauta ne don ka yi azama akan aikinka, ka taimaki 'yan jihar Katsina, ka taimaki 'yan Najeriya, ka taimaki mai girma gwamna wajen yin gaskiya ba tare da almundaha ba. Ina so gwamna ya muni godiya shi na naɗa mutuwar kirki, ba na naɗa ɓarawo ba. Wannan zai nuna mana irin ci gaban aikinka da za ka yi na nan gaba. Kana da ƙalubala. In da a ɓoye kake, yanzu a fili kake. Duk abin da ka shifko, ka shifko wannan sarauta. Da haka ina fata za ka taimake ni, ka yabe ni a duniya, a ce ai wanda aka sarauta mutanen kirki ne. Kada mu baka sarauta ka yi amfani da ita ka yi wa gwamnati biyayya ko ka ci amanar gwamnatin jihar Katsina. A'a, mu baka dan wannan ba. Mun baka dan ka bawan gwamnatin jihar Katsina, ka taimaki jihar Katsina, ka ceci gwamnatin.
Jawabin mai martaba sarki kenan muka saurara, jawabi mai ratsa zuciya da kwantar da hankali. Ubangiji Allah ya saka wa sarki da alkhairi. Alhaji Mustapha Abdullahi, sa'in ƙasar Hausa na farko, Allah shi taya ka riko.
Kuma tashi mi dukawa, sannan miyo sarawa, mi jinjina gunjan zaki Haji Mustapha Abdullah. Kowa ya san shi da tausan al'ummar mu, bai mana kyara. Haji Mustapha Abdullahi, gwarzon mu, bai kyamar mu. Sa'in ƙasar Hausa na ɗaya mai martaba ɗan Abdu. Haji Mustapha Abdullahi, raba gardama baba. Yau mun taho tun daga nisa, mun zo ta yama murna. Yau na yi shirin yaƙi da maza wanda ba su ƙaunar baba. Wallahi ba su iyawa, Allah shi ya kara ubanmu. Sa'in ƙasar Hausa na ɗaya mai martaba ɗan Abdu. Haji Mustapha Abdullahi, raba gardama baba. Yau mun taho tun daga nisa, mun zo ta yama murna.
Shin ana ta cewa sa'i, wai menene aikin sa'i kenan? Babban aikin sa'i shine jami'i na musamman wanda yake amintacce, ba mai ha'inci ba, mai amana ba macuci ba, mai ƙwazo ba rago ba, sannan mai ilimi ba jahili ba. Ma'ana dai nagartaccen mutum wanda aka ɗora ma aikin tattara zakka daga hannun al'umma mawadata, walau zakka abinci ko ta dabbobi ko kuma ta dukiya. Kuma shi sa'in dai shi ke da alhakin binciko mabukata waɗanda shari'ar musulunci ta lissafa wanda ke da haƙƙin cin zakka, tare da kuma rarraba ta a gare su. To in haka ne kuwa, lallai Alhaji Mustapha Abdullahi Bujawa FCMA ba ƙaramin mutum ba ne, tunda shi yana riƙe da sarautar sa'i har guda biyu. Gashi dai sa'in ƙasar Hausa na ɗaya, sannan kuma gashi sa'in Durbin Katsina na ɗaya. Kenan ya kasance shi amintacce ne, kuma yana da gaskiya da riƙon amana, sannan yana da ƙwazo, uwa uba kuma gagarumin mai ilimi ne na addini da na boko, haɗi da tarbiyya. Ai waɗannan kyawawan halaye ne nashi ma ya sanya mai girma tsohon gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari Dallatin Katsina Matawallen Hausa, ya jawo shi a cikin tafiyarsa, ya ba shi riƙon wannan babbar kujera wadda ke da buƙatar sadaukarwa, wato shugabancin hukumar kula da fanshan ma'aikatan ƙananan hukumomi ta jihar Katsina, Local Government Pension Board a turance. Daga bisani kuma mai girma gwamnan Malam Dikko Umar Radda ya sake damƙa mashi jagorancin wannan kujera.
Yau an yi dai an gane Mustapha ya zama sa'i babba. Lamba guda ɗaya tak a ƙasar mu ta Hausa, babban tushe. Sa'in ƙasar Hausa na ɗaya mai martaba ɗan Abdu. Haji Mustapha Abdullahi, raba gardama baba. Yau mun taho tun daga nisa, mun zo ta yama murna. Mai martaba Sarkin Daura Umar Faruk, gaishe ka. Mun jinjina muka jan zaki a ƙasar muka kai hero. Sarkin Katsina, gaishe ka. Abdul Mumin daga Kabir Usman, muna gaishe ka. Sa'in ƙasar Hausa na ɗaya mai martaba ɗan Abdu. Haji Mustapha Abdullahi, raba gardama baba. Yau mun taho tun daga nisa, mun zo taya ma murna. Durbin Katsina gaishe ka, mai Mani da Birnin Mani, ga daraja haɗi ga saita. Sa'in ƙasar Hausa na ɗaya mai martaba ɗan Abdu. Haji Mustapha Abdullahi, raba gardama baba. Yau mun taho tun daga nesa mun zo taya ma murna. Sa'in ƙasar Hausa na ɗaya mai martaba ɗan Abdu. Haji Mustapha Abdullahi, raba gardama baba. Yau na taho tun daga nesa na zo taya ma murna. Sa'in ƙasar Hausa na ɗaya mai martaba ɗan Abdu. Haji Mustapha Abdullahi, raba gardama baba. Yau mun taho tun daga nesa mun zo taya ma murna. Sa'in ƙasar Hausa na ɗaya mai martaba ɗan Abdu. Haji Mustapha Abdullahi, raba gardama babanmu. Sa'in ƙasar Hausa na ɗaya mai martaba ɗan Abdu. Haji Mustapha Abdullahi, raba gardama baba. Yau mun taho tun daga nesa.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A dukkan godiya da yabo marasa iyaka sun tabbata ga mai kowa mai komi, mai yanda ya so a lokacin da ya so. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Haza min indillah, haza min indillah, haza min indillah. Haza min rahmatullah, haza min rahmatullah, haza min rahmatullah. Babu abin da za mu ce ga Allah mai kowa mai komi, mallakin komi da kowa, sai godiya ga wannan rana mai albarka wadda Allah Subhanahu wata'ala ya nuna mana naɗi wanda ya yi daidai da irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi ta'ala sallam in muka ce a wajen zakka, amma saboda shi sa'i Annabi Muhammad sallallahu alaihi ta'ala wasallam shi ya fara naɗa shi. Allah Subhanahu wata'ala ya ba wa'annan iyaye namu, kakanni namu, shugabanni namu masu martaba, Allah Subhanahu wata'ala ya ba su iko suka ɗauko wannan al'amari suka sake jaddada shi a cikin abin da ya kasance a lokacin da Allah Subhanahu wata'ala ya so ya kasance. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ba abin da za mu ce mu mai martaba Sarkin Daura sai Allah Subhanahu wata'ala ya biya shi, ya iya mashi, ya kama mashi, ya ƙara mashi lafiya, ya sa ya gama da duniya da lahira lafiya. Domin an ce in za a nemi lahiya, in za a nemi lahiya, a neme ta duniya da lahira. Allah saka mai da alheri, Allah ya biya shi, Allah Ubangiji ya ji kan magabata, Allah Subhanahu wata'ala ya sa bayan shi ta gaje shi, Allah ƙara mai imani. A hakikanin gaskiya ina cikin shauƙi da farin ciki na wannan al'amari wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ba da iko ta hannun bawansa mai martaba Sarkin Daura ya ɗora mana wannan nauyi. Ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kamu da hannuna, ya iya mani, kada ya banni da iyawata ko da ƙiftawa ta sakan ɗaya akan rayuwa da muke ciki. Ba mu iya komi, shine mai komi, shine mai kowa, shine mai yin da ya so a lokacin da ya so.
Wace godiya gare ka ga mutane suka nuna barci nuna farin cikin su akan
Muna godiya ƙwarai da gaske ga mai girma gwamnan Katsina, Malam Umar, Malam Dikko Umar Radda PhD, dattijo, shi da dukkan makarraban shi. Ba abin da za mu ce musu sai Allah Subhanahu wata'ala ya iya masu, ya kama masu, ya shige masu gaba tare da mu duka duka baki ɗaya. Alhamdulillah, jama'a wa'anda Allah Subhanahu wata'ala Ya ba su iko suka zo suka ziyarce mu, ba don mun isa ba, ba don mun yi su ba, ba don sun hi mu ba. Babu abin da za mu ce, Allah shi ke sa ƙauna ga wanda ya so da bayan shi. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ba abin da za mu ce muku, dukkan jama'ar da suka halarci wannan wuri, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya su da gidan aljanna, ya saka musu. Mu da muke kusa da waɗanda suke nesa, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala kowa ya maida shi gidan shi lafiya, ya sa mashi a mizanin shi. Allah shi taimako, Allah Ubangiji ya ƙara jaddada wannan zumunci tsakanin mu. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah.
Da neman jama'a da suka zo nan da waɗanda ba su zo ba su taya mu da addu'a. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu ƙarshen al'amuran da ƙasashenmu suke ciki, dukkanin musulmai, hada na ma waɗanda ba musulman ba, domin duk abin da ya shahe su akwai musulmai a ƙasarsu, mu ma ya taɓa mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ku tama mu da addu'a. Allah shige ma shugabanninmu gaba, Allah ya iya musu, ya ba su ikon yi mana adalci. Mu kuma mabiya, Allah ya ba mu ikon yi masu da'a iyakar wadda Allah subhanahu wata'ala ya karantar da mu ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah shi iya mana.
Amin.
Mun gode.
Dai an gane Mustapha ya zama sa'i babba, lamba guda ɗaya tak a ƙasar mu ta Hausa, babban tushe. Sa'in ƙasar Hausa na ɗaya mai martaba ɗan Abdu. Haji Mustapha Abdullahi, raba gardama baba. Yau mun taho tun daga nisa, mun zo taya ma murna.